Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da wannan tasha mai albarka ta UG Channel TV. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu na wa'azantarwa da faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Yau ma dai ku kasance da mu don kawo muku labaran duniya daga bakin ni Batula Muhammad. Ga kanun labaran. Za ku ji cewa gwamnatin jihar Taraba ta haramta amfani da babura kowane iri a jihar Jalingo, babban birnin jihar. Za ku ji cewa gwamnatin jihar Lagos ta haramta amfani da robobin take-away. Sannan za ku ji cewa an tasa ƙeyar Ɗan Bilki Kwamanda zuwa gidan gyaran hali a Kano. Za ku ji cewa rundunar sojojin Najeriya ta kuɓutar da wasu mutum huɗu da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Za ku ji cewa jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta kama shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore Bello Bodejo kan kafa rundunar sa kai ta Fulani a jihar Nasarawa. Kimanin jarirai 20,000 aka haifa a zirin Gaza tun bayan fara rikicin Isra'ila da Hamas. Sannan za mu leƙa ofishin jagora Sheikh Ibrahim Zakzaky. Kanun labaran kuka saurara, ga cikakkun. Gwamnatin jihar Taraba ta haramta amfani da babura kowane iri a Jalingo, babban birnin jihar. Haka zalika gwamnatin ta kuma taƙaita zirga-zirgar keke napep daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 8 na yamma. Wata sanarwa da ta fito daga ofishin sakataren gwamnatin jihar ta ce an ɗauki matakin ne sakamakon ƙaruwar ayyukan ta'addanci a ƙwaryar birnin Jalingo. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin jihar ta kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar domin ganin haramcin ya yi aiki yadda ake so. Gwamnatin ta ɗau alwashin kamawa da kuma hukunta waɗanda suka bijirewa haramcin hawa baburan, inda ta ce za a ƙwace babura da keke napep ɗin da suka saɓa dokar sannan a lalata su. Sannan mun ji cewa jihar Lagos ta haramta amfani da robobin take-away. Mahukuntar a jihar sun ce robobin take-away suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke toshe magudanar ruwa, wanda hakan ka jawo ambaliyar ruwa a jihar. Robobin suna hana ruwa gudu a magudanar ruwan jihar, in ji kwamishinan muhallin jihar. Gwamnatin jihar Lagos ta haramta amfani da robobin take-away wanda ake amfani da su sau da yawa a jihar. Kwamishinan muhalli da albarkatun ruwan jihar Tokunbo Wahab ne ya bayyana hakan ranar Lahadi, inda ya ce nau'in robobin sun haɗa da robobin soso. Mai magana da yawun ma'aikatar muhallin jihar Kunle Adesina ya ambato kwamishinan yana cewa jihar ta ɗauki matakin ne dai domin yadda robobin ke lahani ga muhallin a jihar, inda suke toshe magudanar ruwa saboda yadda ake amfani da su ba tare da kulawa ba. Ya ce robobin abincin ne suka fi yawa a cikin ababen da hukumar kwashe shara a jihar ke fama da su. Adesina ya ce jami'an hukumar yaƙi da rashin ɗa'a da jami'an hukumar kwashe shara a jihar za su afkawa masu samarwa da sayar da irin wannan robobin a faɗin jihar saboda a daƙile yaɗuwar robobin. Wahab ya gargaɗi masu samarwa da kuma sayar da robobin cewa matakin da za a ɗauka zai iya kai ga rufe kamfanoninsu idan ba su daina ba. Mun ji cewa an tasa ƙeyar Ɗan Bilki Kwamanda zuwa gidan yari a Kano. An kama wani babban ɗan adawa a Kano, Ɗan Bilki Kwamanda, tare da tasa ƙeyarsa zuwa gidan gyaran hali. Tun da farko dai an gurfanar da Kwamanda bisa zargin yin waɗansu maganganu da ake zargin za su iya tunzura al'umma wanda suka shafi batun masarauta a Kano. Hukumar DSS ce ta fara gayyatar sa tare da miƙa shi ga 'yan sanda, kamar yadda Lauyan da ke kare shi, Barista Ibrahim Abdullahi, ya tabbatarwa da BBC. Ana zargin sa da yin wasu kalamai na tunzura jama'a kan batun masarautu a jihar Kano. Sai dai ya musanta zargin da ake masa a kotu. Ya yi kalaman ne a wani gidan rediyo bayan kalaman jagoran Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso kan batun makomar masarautu a jihar. A cikin kalamansa da suka janyo kama shi, Ɗan Bilki ya ce ba za su yarda da cire sarakunan ba. Kotu ta bayar da umarnin tafiya da shi gidan gyaran hali na Goron Dutse a garin Kano. Sai ranar 29 ga watan Janairu kotu za ta saurari buƙatar belinsa kamar yadda lauyansa ya bayyana. Sannan mun ji cewa rundunar sojojin Najeriya ta kuɓutar da wasu mutum huɗu da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Wani sumame da sojojin rundunar shiyya ta takwas suka kai sansanonin 'yan bindiga a ƙauyen Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Shanga a yau Talata tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na Civil Defense da kuma 'yan sa-kai ya kai ga ceto mutanen. Wata sanarwa da mataimakin daraktan yaɗa labaru na rundunar sojoji a Gusau, Kaftin Yahaya Ibrahim ya fitar, ya ce sun kuma samu nasarar kashe wani ɗan bindiga guda ɗaya. Sanarwar ta ce tuni mutanen da aka kuɓutar da suka ƙunshi maza huɗu suka haɗu da iyalansu. Ya kuma ce sun yi nasarar ƙwato bindigogi da harsashai. Mun ji cewa jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta kama shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore Bello Bodejo kan kafa rundunar sa-kai ta Fulani a jihar Nasarawa. Wasu shugabannin ƙungiyar ta Kautal Hore kuma makusanta sun tabbatarwa da BBC da batun kama Bodejo a ranar Talata. Sun ce jami'an DSS tare da wasu sojojin Najeriya suka kama shi a garin Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa. Sai dai sun ce suna bin bahasi domin ba san inda aka tafi da shi ba. A ranar Laraba 17 ga watan Janairu, Bello Bodejo ya ƙaddamar da rundunar a garin Lafiya, inda ya ce za ta taimaka wajen yaƙar ɓarayi da ɓata gari a cikin Fulani. Bayanai na cewa jami'an tsaron Najeriya sun kama Bodejo ne kan fargabar cewa ƙirƙiro da ƙungiyar sa-kai zai iya janyo tashin hankali a faɗin ƙasar. Kuma kasancewar ba ta da rijista da hukumar farin kaya ta DSS. Kimanin jarirai 20,000 aka haifa a zirin Gaza tun fara rikicin Isra'ila da Hamas. Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin yara 20,000 ne aka haifa tun bayan fara yaƙin Isra'ila da Hamas a ranar 7 ga watan Oktoba. Mai magana da yawun hukumar, Tess Ingram, ta ce mata masu juna biyu kan mutu sakamakon zubar da jini, inda ta ce an tilastawa ma'aikatan jinya yin tiyata ga wasu mata shida domin cire masu jariran da ke cikinsu. Ta ce a wannan yanayin ne aka haifi dubban jarirai a Gaza. Mrs. Ingram ta ce a kowane minti 10 ana haifar jariri guda a Gaza a lokacin da ake lugudan bom a yankin, inda ta ce ana buƙatar ɗaukar matakin gaggawa domin magance matsalar. Kai tsaye yanzu za mu leƙa ofishin jagora Sheikh Ibrahim Zakzaki tare da ɗan uwa abokin aiki Mustapha Ibrahim Bichi don mu ji me ya zo mana da shi.
A ranar 19 ga watan 1 shekara ta 2024, jagora Sheikh Ibrahim Zakzaki ya gana da 'yan uwa na harka Islamiyya da ke karatu a jami'o'i daban-daban.
Jagora Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah ya ziyarci haramin Imam Khomeini a rana ta 21 ga watan 10 a shekara ta 2024. Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah ya ziyarci haramin Sayyida Ma'asuma da ke Qom a ƙasar Iran. An yi wa jagora Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah waƙe bayan kammala tattaunawa da wasu malaman Hausa a birnin Qom a ranar Litinin 22 ga watan 1 a shekara ta 2000. Babban malamin ƙasar Bahrain Ayatollah Sheikh Isa Qasim Hafizahullah ya ziyarci jagora Sheikh Ibrahim Zakzaki a ranar Talata a birnin Qom. Mustapha Ibrahim Bichi tare da ofis ɗin Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah daga tashar.
Ƙarshen labaran kenan. Kafin mu kammala, ga cikakkun kanunsu. Mun ji cewa gwamnatin jihar Taraba ta haramta amfani da babura kowane iri a Jalingo, babban birnin jihar. Haka zalika mun ji cewa jihar Lagos ta haramta amfani da robobin take-away. Mun ji cewa an tasa ƙeyar Ɗan Bilki Kwamanda zuwa gidan yari a Kano. Sannan mun ji cewa rundunar sojojin Najeriya ta ce ta kuɓutar da wasu mutum huɗu da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Mun ji cewa jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta kama shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore Bello Bodejo kan kafa rundunar sa kai ta Fulani a jihar Nasarawa. Sannan mun ji cewa kimanin jarirai 20,000 aka haifa a zirin Gaza tun fara rikicin Isra'ila da Hamas. Ku ci gaba da kasancewa da ni Batula Muhammad domin kawo muku labaran duniya a cikin tashar UG Channel TV a kowane lokaci.